Dubar tana magana akan illolin zunubanmu su suka samu a cikin halin da muke ciki, ko talauci, ko rashin zaman lafiya, ko tsadar kaya, ko duk abin da muka sani na wahala wadda suka same mu, zunubanmu ne. An nemi da mu saka wasu mutane cikin addu'o'inmu da ba ma son yin magana haka akan mimbari, amma an matsa. Akwai wasu da suke aikin lafiya, likitoci ne, suna roƙon a taya su da addu'a saboda al'amarinsu, wato da harkar da ta shafe su da gwamnati. Ko su ma masu kamfanin wane ne. Wannan ba buɗe ƙofa muke ba, ka je ka ta rubuto mana cewa za mu yi maka addu'a kan mimbari, wannan ba dalili ba ne. Kai dai kawai an matsa ne za mu wanda mutane su sani addu'o'in da muke a cikin huɗu ba sun ishi mutane, inda Allah ya amsa su kowa an gama masa. Su ma suna da ganin cewa suna da matsaloli, masu kamfanin mai na gyaɗa ne ko masu matsar mai suna da roƙon addu'a. Sannan akwai babanmu a nan Garan Kadi retired, yana kwance an masa aiki, ya muna sa shi cikin addu'a Allah ya bashi lafiya. An masa aiki jiya, na roƙon Allah ya sauke. Wannan huduba ce wacce take magana akan illolin zunubi a cikin rayuwarmu. Rayuwarmu ta gurɓata jama'a, zunubai ba ƙaƙƙautawa, ana zina, ana liwaɗi, ana maɗigo, ana cin riba, ana cin hanci, ana tauye amana. Mata tana cutar mijinta, mijinta yana ci mata amana, uba yana cin amanar ‘ya'ya, ‘ya'ya suna cin amanar uba. Samari suna ɓacal da abubuwan da ba su dace ba a cikin kafafe na intanet. ‘Yan mata suna yi, yanzu har sara ce mata su fito suna rawa da mazaunansu, wai rawan mazaunai ake kira, saboda tsabar a nuna ma. Kuma wallahi sai ka samu 100 baka samu arne ɗaya ba a ciki, duk musulmai suke wannan abu, duk ‘ya'yan musulmai ne masu wannan abubuwa. Saboda haka cin amanar ta yi yawa, zunubai akan hanya, zunubai a gonakai, zunubai a cikin gida, zunubai a ofis, zunubai a kasuwanni, zunubai a ko'ina. Kuma majoracinsu idan ka same su duk ‘ya'yan musulmai suke wannan aiki. Ta yaya za a zauna lafiya? Ta yaya ba za ku shiga tsada ba? Ta yaya ba za ku sha wahala ba? Ta yaya Allah zai ba ku zaman lafiya? Naku ne zaman lafiya? Ka je ka tsokali Ubangiji da wannan sabon. Ka dubi yanzu bukukuwa da harkar siyasa da harkar duk abin da ka sani, komai wai ba mu da gaskiya, komai wai mu ba masu gaskiya ba, komai ba mu da amana. Yanzu ka ɗauko wani ka bashi kuɗi ka ajiye shi a shago sai ya cinye amanar ya tafi. Ka ɗauko wani zaka koya masa sana'a sai ya fara satan kayan aikin ka yana sayarwa. Yaro ne ƙanƙani, wani ko shekara 15 bai kai ba, ya iya ha'inci. Hatta babansa in ya aike shi sayan magi sai ya rage kuɗin ya zo ya ce ya yi tsada. Tun yana ɗan shekara 7, 9 yake koyon irin wannan ha'inci. Ina za mu je? Don haka ni ina ganin tunanina na fara ganin cewa kawai na ma fara yarda Ubangiji ne kawai ya fushi da mu. Wallahi billahi. Saboda waɗanda kuke gadaran za su roƙi Allah masu roƙa ya ƙi amsa. Dama ko manzo Allah ya faɗa, in zunubanku suka yi wa khiyarukum yad'u Allah wala yustajab. Zababbun naku za su roƙi Allah ba za a amsa ba. Wanda kuke gadara da su zababbun ne, ba zaɓe wanda ake kafa mu akwati ba. Akwai wanda kuke ganin su da zaton cewa mutanen kirki ne, su ma za su je wajen Allah su faɗa, Allah zai ce ba zan karɓa ba saboda zunuban ku yayi yawa, ba zan karɓa ba. Ka dubi abin da yake faruwa a arewacin ƙasar nan, wallahi tallahi duk zunubai ne, duk zunuban mutane ne. Cin amana, zalunci, zunubai, fasikanci, abin da ma alkur'ani bai ambace shi ba a laifi ana nan ana yin sa. Wallahi wasu zunuban sai dai ka kiyasta musu iya girman laifinsu a wajen Allah, ba za ka same su ba cikin alkur'ani, saboda wannan al'umman ta yi fice wajen fito da zunubai iri daban-daban.
Saboda haka kawai kowa ya shirya zai sha wahala. Wallahi tallahi kowa ya shirya wallahi zai sha wahala. Ita ce gaskiyar magana, ni ba fata nake ba, amma wallahi kowa ya shirya, sai in an mutu ne Allah zai ware. Don ya ce dama in musifa ta zo zai iya kashe kowa ma. Hadisi ya ce zai iya sako iska wanda duk ya sheke ta wallahi sai ya mutu. Lokaci yana zuwa saboda zunubai, zunubin ne zai shaƙe ka kawai zaka mutu. Kuma idan ka mutu kowa zai mutu. Mun je lahira Allah ya ce zai tadda mutanen kirki ya cire su, amma kada ka ɗauka zunubin mai zunubi ba zai shafe ka ba. Ko kwana kana istighfari dan matsayin imaninka, wallahi zunubi masu zunubi sai ya shafe ka. Kuma yanzu shine abin da yake yi wa mutane. Saboda haka mun shiga wani hali, an shiga uku. Domin ba maganar a tuba. Duk abin da ake yanzu wannan a nan ɗin nan yanzu a nan wani in ya fita zai saci takalmi. Sai me? Kuma ya zo tun kafin mai kuri huɗu ba ya zo. Masallacin da muka je sallah, muna sallah, wai in an zo za a jaddada alwala, a nan lokacin barayi suke fita su tara takalmin mutane, wai sun fita da alwala. Yanzu doka ce ma a gurin ba za ka fita ka sa takalmi ba, ko ban ɗaki za ka je ba za a barka ba, saboda kawai an kula da cewa masallatan da suke sallah su suke fita, in liman ya zo ya hau kan mimbari zai fara huɗu ba za su canza alwala, sai su ɗabi takalman mutane su tafi. Za mu sha wahala, wallahi za mu sha wahala. Kuma ku yi haƙuri, huɗu ba za ta yi tsayi, shi ne gaskiyar magana, a yi haƙuri, za mu sha wahala kuma muna kai, muna kai, saboda an ƙi a gyara. Kowa ya fito da abin nan ɗinsa yana nuna ma Allah, Allah ba kowa ba ne, haka ba a jin tsoronsa kwata-kwata, sabon ake aikatawa. Ya ku musulmai, ku sani shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa'adi akan masu sabo, ya fito da ayoyi na barazanar azaba iri daban-daban akan waɗanda suka fita daga yi masa, daga bin umarninsa, waɗanda suka ganganta saba ma Allah, suka bi son zuciyarsu da shaiɗanunsu da son ransu. Ubangiji kuma ya ce wanda duk ya saba ma Allah, ya saba wa manzon Allah, ya karya dokoki da yayi abin da ya ga dama, zan shigar da shi wuta, in ji Allah, kuma zai dawwama a cikinta, kuma yana da azaba ta wulakanci, in ji Allah. Allah mabuwaye da ɗaukaka ya halitta halitta ne don ta bautata masa, ya halitta halitta ne don ta yi masa ɗa'a, ya halitta halitta ne don ta sallama masa, ta miƙa wuya ga umarninsa, ta yarda da hukuncinsa, domin ta samu aminci da zaman lafiya da nutsuwa a ƙasar da take rayuwa, kuma domin ta samu rayuwa tsarkakekkiya wacce take rayuwar arziki a wannan duniya, domin kuma ta samu aljanna da tserewa daga wuta a gobe lahira. Sabo kawai muke aikatawa. Allah ya faɗa yana cewa wanda duk ya aikata aiki nagari, namiji ne ko mace, yana da imani da Allah, za mu raya shi rayuwa tsarkakekkiya, za mu sakanka masa da mafi kyawun abin da ya aikata. Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, ya faɗa a cikin littafinsa Al-Fawaid, yana cewa saboda kuka da yake ga laifuka da ake aikatawa, ya ce ƙasa tana girgiza, tsikar jikinta yana tashi don zunubin da ɗan adam yake a bayanta. Sama ta yi duhu saboda zunuban da ake aikatawa a ƙarƙashinta. Fasadi ya bayyana a kan tudu da cikin ruwa saboda zalunci da munanan ayyukan fajiran mutane da ba su da tsoron Allah. Albarka ta tafi a rayuwa cikin aurensu da kasuwancinsu da nomansu da gonakansu, duk mun tafiyar da albarka don zunubansu. Alheri ya yi musu kaɗan a cikin rayuwa, babu alheri tattare da su. Rayuwa ta yi ƙunci saboda ayyukan zunubai, tsada ta mamaye mutane da kuma rashi kane ma babu da wahalhalu iri daban-daban. Hasken rana ya yi kuka saboda yana haskawa ana zunubi a cikinsa.
Duhun dare yana kuka saboda duhunsa ana sabo a cikinsa. Daren da kansa yana kuka saboda ƙazaman ayyuka da ake aikatawa a cikinsa da daddare. Sannan shi daren yana kuka yana firgita saboda munanan ayyuka da suke afkuwa a ciki. Mala'iku waɗanda Allah ya kira su kiramin barara suna kuka saboda zunuban da suke ganin ɗan adam yana aikatawa, kuma suna ta rubutawa, kuma ɗan adam ɗin baya tuba. Munanan ayyuka sun bayyana daga wannan sai wancan, ka gama wannan aikin sai ka shiga wancan. Yawan alfasha, zinace da luwaɗi da maɗigo da munanan abubuwa sun yi yawa. Kai hatta ma munanan ayyukan mutane sun fi rinjaye sama da ayyukansu da suke aikatawa na alheri. Wallahi, Mala ya ce wannan sanarwa ce cewa hadirin bala'i ya ɗauro, saura ya zubo da ruwansa. Sannan yana sanar da mutane za su shiga dare na bala'i a nan gaba. Don haka mutane su kauce ma wannan mummunar hanya da suka ɗauka ta hanyar tuba ma Allah da komawa zuwa gare shi. Matuƙar suna da daman su tuba, don shine rayuwar da suke ciki a yanzu. Yayin da mutum ya mutu, to ba shi da ƙofar da zai biye tuba. A yanzu ƙofar tubar a buɗe take. A yanzu za ka ga cewa kamar ma an rufe ƙofar da mutane suke, domin suna addu'o'i da baki ba da zukatansu ba, Allah ya ƙi ya karɓa. Da baki ake addu'a ba da zuciya ba, zuciya ta ƙi ta karaya ta daina mummunan aiki. Ubangiji ya ce da sannu azzalumai za su san majuyar da zan juyar da su ita ce zuwa gidan wuta. Ya ku bayin Allah, zunubi yana da gurabe da tasiri munana abubuwan zargi a jikin ayyuka da rayuwar mutane. Saboda zunubi yana cutarwa a cikin zuciya da jikin ɗan adam, sannan yana cutar da al'amarin rayuwar ɗan adam a wannan duniya da kuma lahirarsa, irin cutarwar da babu wanda ya san girmanta sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin zunubai illolinsa a rayuwa yana haramta ma masu neman ilimi samun ilimi, ba za su ilmantu ba. Domin shi ilmin haske ne na Allah yake jefa shi a cikin zuciya. Shi kuwa zunubin wata iska ce mai binne wannan haske ta kashe wannan hasken da yake fitowa na karɓar ilimi. Don haka yau za ka ga 'ya'yanmu ba su da ilimin kuma ba sa fahimtar ilimin saboda zunubai da yake cikin zukata. Yana daga cikin illar zunubi ya sa al'amuran ku duk na rayuwa su zamanto masu tsanani. Allah ba zai sauƙaƙa muku ba. Kaya ya zama mai tsada, kuɗi su zama babu su, ƙasa ta zama babu tsaro, komai ya zamanto ya yi muku wahala. Babu yadda wani mai aikin zunubi zai fuskanci wato al'amuransa face sai ya samu ƙofar da zai shiga wannan aikin sai ya same ta a rufe, sai ya samu al'amarin yana da tsanani a kansa, saɓanin mutumin da ya ji tsoron Allah. Shi kam Allah Tabaraka wa ta'ala yana sanya ma al'amarinsa sauƙi. Yana daga cikin abin da zunubi yake jawo mana duhun zuciya da baƙin rai da mugunta da hasada da ƙyashi. A haƙiƙa za ka samu kowa mai ƙyashi ne, yana da mugunta, bai son ya ga ɗan uwansa ya ci gaba. Duhun zuciyarsa inda za a buɗe shi ya kai kamar duhun dare saboda tsabar mugunta da yake da ita. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa lalle kyawawan halayya suna da haske a fuskar ɗan adam, kuma suna da haske a cikin zukatan ɗan adam, kuma suna da yalwata arzikin ɗan adam, kuma suna ba ma jikin ɗan adam ƙarfi, kuma suna jawo ƙauna a cikin zukatan halitta su yi maka saboda kyawawan ayyuka. Munanan ayyuka kuwa na zunubi suna jawo baƙar fiska, ya zamanto fiskar ka te baƙi ƙirin, sannan kuma su sa ya jawo maka duhun kabari, sannan ya jawo maka rauni a jikinka baka da ƙarfi, sannan ya jawo maka naƙasu a cikin arzikin da kake nema, sannan kuma ya jawo maka ƙiyayya a cikin zukatan halitta. Yana daga cikin al'amura na illar zunubi da yake faruwa a cikin al'umma, cewa mai zunubi yana samun raunin zuciya wajen imani, yana samun raunin jiki.
Mai yin zunubi ko da ya kasance mai ƙarfi ne, mai ƙaton jiki, sai ka same shi yana da rauni, raunin gaske wajen bauta ma Allah. Ba zai iya, ba shi da ƙarfin da zai tsaya bauta ma Allah, sai dai ƙarfin musifa da ƙarfin yin sabo. Don haka ƙarfin sai ya yaudare shi, ya kai shi ga aikata aikin sabo, da 'yar lafiyar da aka bashi da jikin da yake da shi, da shi yake amfani yake saba ma Allah. Illar zunubi kenan. Daga cikin illar zunubi da mutane suke aikatawa, yana haramta musu yi ma Allah da'a. Sai ga mutum bai son yin sallah, bai son karatun Alkur'ani, bai son zikirullah, bai son ambaton ko yi ma annabi salati, bai son ambaton al'abatu abubuwa masu kyau. Zunubi zai tsare ka ya hana ka samun albarkar rayuwa, sai ka gama shekarunka baka da albarka, in ka koma lahira baka da komai. Da haka sai ya yanke tsakaninka da Ubangijinka, ya hana ka ayyuka alhairai masu yawa, ya toshe ka daga barin wani aikin alherinsa ya fi duniya da abin da ke cikinta, amma zunubi ba zai barka kai ba. Da'a ma Ubangiji kuma tana wajabtar da kusantar da ɗan adam zuwa ga Allahnsa, tsarki ya tabbata gare shi. Ko da yaushe wato kusantar ka ga Allah ta yi ƙarfi, to za ka rinka ɗosana a wajen Allah, zai sa maka farin ciki, zai yardar da kai, zai sa ka ka zamanto mai ƙoƙarin bauta, mai ƙoƙarin tuna Allah, mai yawan tuba, mai yawan zikirin Allah. Shi kuma aikin sabo kullum yana nesanta, yana wajabta ma ɗan adam ya rinka nisa da Allah. Tsakaninka da Allah sai ya zamanto da nisan gaske. Duk lokacin da zunubanka suka yi yawa, zai ƙara maka nisa ne daga Allah, kuma zai sa ka baka iya tuna Allah, zuciyarka ta zamanto fanko, baka tuna Allah, ba abin da kake tunawa sai shagaltuwa da al'amarin duniya. Ya ku bayin Allah, lalle zunubi fa cututtuka ne a cikin zuciya, kuma wallahi babu maganin wannan cutar illa barin wannan aikin zunubin da kuma neman taimakon Ubangiji akan ka bar wannan zunubin. Waɗanda suka gabata sun yi ittifaki akan cewa lalle zuciya ba za ta kai ga burinta ba na samun rahamar Ubangiji, wato har sai ta haɗa kanta da Ubangijin tabaraka wa ta'ala wajen ayyuka nagartattu. Hakan ɗin ba zai samu ba ta haɗa kanta da Ubangiji har sai ta kasance ingantacciyar zuciya wadda babu hasada, babu mugunta, babu ayyukan zunubai, kubutacciya ce daga dukkan wani abin da Allah wato ya haramta, ma'ana ta zamanto mai saba ma son zuciyarta, wanda kuma son zuciyarta nan shine cuta da ke halakar da ita ya kuma halakar da mai ita. Warakarta shine ka saba ma son zuciyarka bi Allah. Hakan ɗin ba zai samu ba har sai ka kubuta daga wasu abubuwa guda biyar. Abu na farko da za kamata ka cire shakku daga dukkan abin da Allah ya faɗa, ka dasa Allah a cikin zuciyarka, ka zama baka da shakku tattare da shi. Abu na biyu, duk wata bid'a da ta saba ma sunnar annabi sai ka cire ta ka watsar, sannan ya zamanto cewa sunnar annabi kake rayuwa da ita a bukukuwanka da aurenka da siyasarka da neman kuɗinka da dukkan abin da kake. Sannan kuma abu na uku shine zamanto cewa zuciyarka ta saba ma sha'awar da take da ita, ya zamanto umarnin Allah shine a gaba, ba son zuciyarka ba, ba kuma sha'awarka ba. Abu na hudu shine zamanto ka nisanci rafkana wacce za ta hana ka ambaton Allah da tuna Allah yayin da ka zo aikata aikin zunubi. Abu na biyar shine lalle ne ka kubutar da kanka daga dukkan wani abun da zai maka tsiraici akan gobe kiyama, shine na ayyukan zunubai. Sannan ikhlasi shine babban abin da zai game ka a wajen Allah ya kuma haɗa ka da Allah. Ya ku bayin Allah, ku sani zunubi banda waɗancan abubuwan da muka ambata yana shafe albarkar rayuwarka. Za ka rayu baka da albarka, za ka rayu ba abin da ka gabatar a wannan duniya. Idan bawa ya kawar da kansa daga Ubangijinsa, ya shagaltu da aikin zunubai, to ya tozarta kwanukan rayuwarsa na haƙiƙa, su ne rayuwar lahira. A ranar da zai samu baƙin ciki iyaka saboda tozarta waccan rayuwar da ya yi, wunin da zai zo yana cewa ya kai tona, da na gabatar da rayuwata, da na gabatar ma cikin rayuwata alheri. Rayuwar ɗan adam wani ɗan lokaci ne ƙanƙani wadda zai yi 'yan shekarunsa ya mutu a wannan rayuwar, kuma babu wata rayuwa da za ta amfane shi face rayuwar da ya miƙa ta zuwa ga Ubangijinsa, Kuma ya ni'imtu da son Allah da ambatan Allah, ya zaɓi dokokin Allah, ya yarda da yardar Allah, ya yi watsi da Iblis wanda yake son ya halaka shi. Yana daga cikin illolin zunubai, ya ku mutane, lallai zunubai suna shuka wasu zunuban misalinsu. Idan kai ƙarya don zunubi, to in an zo ana tambayar ka, za ka sake wata ƙaryar kuma kwatankwacinta. Haka zunubi yake. Duk inda kai laifi, to idan an zo, in dai bi Allah bai cusa maka imani ba, sai ka sake wani zunubi irinsa. Don haka laifi yana tsirar da laifi ne a gurbin laifin da aka yi banda wancan. Sannan yana haifar da sashi zuwa ga sashi, har sai al'amarinka ya zamanto ka saba da zunubi, sai ya zamanto yana maka wahala rabuwa da zunubi. Sashin magabata suke cewa hukumar mummunan aiki shine ka sake mummunan aiki bayan wancan, kuma ladan kyakkyawan aiki shine idan kai aikin kuma ka sake wani a bayansa. Wannan shine ka ci riba. Har sai da'a ta zame maka ita ne makaminka, shi kuma wancan zunubi sai ya zame shi ne makaminsa. Ya zama to zunubai su ne siffarsa tabbatattu, wanda in bai yi ba baya jin daɗi. Ya zamanto ita ce siffarsa wadda ta lizumce shi, ya zamanto ita ce mallakarsa. Shi karan kansa tunaninsa zunubi, tafiyarsa zunubi, kwanciyarsa zunubi, zamansa zunubi, nemansa zunubi, zamansa ofis ma zunubi. Don haka zai yi wahala ya rabu da zunubi. Magabata suka ce da yawa daga cikin fasikan mutane da suke aikata zunubi, idan ba su yi zunubin ba sai su ji ƙasa ta tsuke musu, suna cikin damuwa har sai sun aikata zunubin, kuma ba tare da suna jin daɗin aikata zunubin ba. Haka kuma wanda Allah ya masa muwafaƙa wajen bin Allah, duk lokacin da bai yi ma Allah da'a ba, to ƙasa za ta zame masa damuwa. In bai yi sallah ba, tashin hankali. Idan bai yi istighfari ba, tashin hankali. Duk wani abin da ka sani na da'a in bai yi ba, yana jin damuwa har sai ya dawo ya aikata wannan aikin. Da'a a wajensa tana kama da ruwa wawaki kifi wanda yake rayuwa, wanda in ka cire shi, in ba ka yi gaggawar mayar da shi ba, zai iya mutuwa. Haka mumini yake da da'a ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, wajibi ne mu buɗe mu kanmu wasu ƙofofi da yi ma Allah da'a, domin bawa ba zai gushe ba yana yi ma Allah da'a, yana yaƙar ransa akan barin sabo, har sai Allah ya tattara zuciyarsa akan yi ma Allah da'a, akan sanyin Allah, akan san da Allah tabaraka wa ta'ala. Kai har ma Allah zai rinka bubbugo da aiko da wata rahama akan zuciyarsa tare da mala'iku suna bayan zuciyarsa da imani. Idan bai yi da'a ba, mala'iku za su tsinkarar da shi tsinkaraswa, su kwaɗaitar da shi, su halatto da shi, ko da yana kan shimfiɗinsa sai ya tashi ya yi ma Allah da'a. Irin wannan rayuwa ita ce tafi komai albarka. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin illar zunubi cewa shi zunubi idan ya yawa a zuciyarka, yakan fitar maka da ganin munin zunubi, sai kai ta ganin zunubin kyakkyawa ne. Don haka sai zunubi ya zama al'adar ka ce, idan baka yi zunubi ba, ba za ka ji daɗi ba. Har ma zuciyarka ya zamanto ba ta ganin laifin kowane irin girman zunubi, kuma ba ta ganin girman da ganin da Allah yake maka. Har ma ya zamanto in an ma magana, to sai ya zamanto kai ba abin da za ka mayar na raddi, sai dai ka rinka cewa ko dai kabarin ku ba ɗaya ba, ko kuma dai wani abu bai kama da haka. A matsayin wanda ya shiryar da kai, ka rinka kalmomi na ba'a. Bayyanar da zunubi ko ya zama al'adarka, don haka za ka fito ka rinka yin sa a fili. Gashi kuma manzo Allah yana cewa dukkan al'ummata za a yi mata yafiya sai waɗanda suka bayyana laifuffukansu a fili. Yana daga cikin illar zunubi, ya kai bawan Allah, cewa dukkan wani zunubi da kake yi fa ka sani gadon sa kai daga al'ummar da ta gabace ka. Babu mamaki Allah zai tashe ka cikin waɗancan al'umma ɗin da suke aikata wannan mummunan aikin, domin ka yi gado. Kuma dama manzo Allah ya ce wanda duk yayi kama da wasu mutane to yana cikin su. Ya ku bayan Allah, ku sani daga cikin illar zunubi yana sa ɗan adam ya zama ƙasƙantacce a idon Allah, kuma yakan zamanto kai faɗaɗɗe ne a idon Allah. Allah ba zai ganka da kima ba, ba zai ganka da mutunci ba. Sannan wannan zunubin sai ya gadar maka da kaskanci wanda babu makawa sai ka rungume shi ranar tashin alkiyama. Ka sani ya kai bawan Allah, duk wata ɗaukaka, dukkan ɗaukaka ba ta samuwa sai a cikin yi ma Allah ɗa'a.
Idan kuka ga ka samu ɗaukaka cikin zunubi, istidraji Allah yake, zai kama ka nan gaba. Qur'ani yana faɗin cewa wanda duk yake nufin ɗaukaka a gurin Allah, to ɗaukakar tana gun Allah gaba ɗaya. Ai ya neme ta a gurin Allah tare da yi ma Allah ɗin ɗa'a. Yana daga cikin addu'o'in magabata da suka gabata, sukan ce, ya Allah, ka buwayar da ni in zamanto mabuwayi maɗaukaki mai daraja da hanyar yi maka ɗa'a. Ubangiji, ina roƙo kada ka ƙasƙantar da ni da zunubin da nake aikatawa. Da ku bayan Allah, yana daga cikin illoli na zunubi a cikin rayuwarmu. Idan zunubi suka yi yawa, Allah yana yimƙe zuciyarmu. Ko an gaya maka wa'azi ba za ka wa'azantu ba, ko ka gaggawa ba za ka wa'azantu ba, dukkan abin da Allah zai nuna ma na wa'azi ba za ka wa'azantu ba, saboda zuciya ta zama rufaffiya, sannan kuma an rubuta ka cikin rafkananu. Kamar yadda magabata suke faɗi a cikin faɗin Allah da suka ce ba haka ba, ai yayi tsatsa ne akan zukatansu irin abin da suke aikatawa. Imam Hassan yake cewa tsatsa a zuciya shine zunubi akan zunubi. Kayi wancan zunubin baka tuba ba, ka sake aikata wani, har sai kai tai, har sai ya makantar da zuciyarka ta zamanto makafuwa. Domin ai ita zuciyar tana yin tsatsa daga zunubin da ake. Tsatsa kuwa sai an yi da gaske take fita daga cikin ƙarfe. Idan tsatsar ka ta yi tsanani a wajen zunubinka, zuciyarka ta yi tsatsa mai yawa, to za ta kasance tsatsar ne ta rufe zuciyar. Daga nan kuma sai rufe ya biyo baya, daga nan kuma sai Allah ya kulle ta ya kuma rufe ta. A wannan lokacin sai ka zama babu wanda za ka yarda da shi sai maƙiyinka, shine shaidan. Daga ya kama ka kuma a wannan lokacin shine zai ta kora ka inda yake so, ba kai ne inda kake so za ka yi ba. Yana daga cikin illolin zunubi ya ku mutane, babu shakka zunubin yana shigar da kai ƙarƙashin la'ana, kuma la'anar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin ai manzon Allah ya la'anci wasu zunubai da yawa a cikin hadisansa. Idan ka aikata su, la'anar za ta hau kanka. Yana daga cikin illolin zunubai a haramta maka samun addu'ar manzon Allah. Allah cikin addu'ar da manzon Allah ya yi ma al'ummarsa, zunubin ka zai hana ka shiga ciki. Sannan zunubin ka zai hana ka cikin shiga ƙarƙashin addu'ar mala'iku, wanda Allah ya umarci manzansa, ya umarci mala'iku da su nema wa muminai maza da kuma muminai mata gafara, ba za ka shiga ciki ba. Yana daga cikin illar zunubi ya ku bayan Allah, cewa shi zunubin nan yana sabbaba ɓacin ƙasa. Ƙasa za ta ɓaci, adalci ba zai samu ba a cikinta. Zunubai za su hana kowa zaman lafiya. Hatta ruwan da kuke sha za mu jirkita shi, hatta iskar da muke baku za mu gayyara ta, hatta tsirrai ba za su yi albarka ba, hatta 'ya'yan itace ba za su yi albarka ba, hatta cikin gidajenku ba za su yi albarka ba, saboda faɗin Allah da ya ce fasadi ya bayyana kan tudu da ruwa, saboda abin da mutane suke aikatawa da hannunsu, ina ɗanɗana musu bala'in sashin abin da suka aikata, ko za su dawo zuwa gare mu. Malamai suka ce abin da ake nufi da fasadin da ya bayyana su ne zunubai da abubuwan da suke wajabta zunuban. Yau ka duba ne, mutum ya sai waya don ya samu albarkar sadarwa, amma ina da ita yake jawo makansa zunubi, da ita yake jawo makansa zunubin da Allah ba zai yafe mishi ba. Ya zagi wancan, ya ɓaci wancan, ya ci mutuncin wancan, duk a cikin wayarsa. Wani ma wanda ya zaga ko samun ganinsa ba zai yi ba har ranar tashin alkiyama. Ina za ka samu yafiyarsa? Babu shakka Allah yana ɗanɗana mana sashin musifa ƙarama. Wannan azabar da muke kallo ta tsadan kaya da kashe-kashen rayuka da talauci da rashin samun kuɗi da duk abin da ya dame mu, wallahi musifa ce ‘yar ƙarama daga cikin ayyukanmu, in ji Allah. Da zan ɗanɗana muku babbar musifar saboda zunuban da kuke aikatawa, wallahi ba zan bar ko mutum ɗaya a bayan ƙasa ya sha iska ba, in ji Allah. Yana daga cikin illar zunubi ya ku bayan Allah, ku sani, zunubi yana kashe, yana bushewa ya kashe wato kishi. Sai mu zamanto ba mu da kishin kanmu, ba mu da kishin matanmu, ba mu da kishin 'ya'yanmu, ba mu da kishin ƙasarmu. Zunubi yana sa mu zamanto ba mu da kishi gaba ɗaya na kowane iri. Addininmu ma ba mu da kishinsa saboda zunubanmu. Don haka rayuwa ba za ta yi ba, ya zamanto ba za ta yi kyau ba, babu wani abin da zai gyara, wato haka za a yi ta rayuwa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa idan zunubin ka yayi yawa ko kishi ba ka samu.
Ya ku bayin Allah, ku sani, wanda duk ya kasa jin kunyar Allah zai yi tsiraici ya zina, zai kama kwalbar giya ya sha, zai kashe rai, zai yi ha'inci a ofis ɗinsa, zai cuci mutane, ba ka jin kunyar Ubangiji, to Allah ba zai ji kunyar yi maka azaba ba ranar tashin alkiyama. Wanda duk ya kasa, wanda ya ji kunyar Ubangiji, ya kasa saɓon Allah, ya bi Allah, to Allah zai ji kunyar yi masa uquba ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, ku sani, yana daga cikin illolin zunubi yana jefar da daraja. Duk ranar da aka same ka kayi zina, darajar ka a anguwar ku ta faɗi. Duk ranar da aka kama ka kai barawo ne, babu shakka darajar ka ta faɗi. Duk ranar da aka same ki mazinaciya ce ke, to babu shakka darajar ki ta faɗi. Duk wanda aka samu yana aikata mummunan aiki a anguwa, to in dai an kama shi darajarsa ta zube. Don haka zunubi, ka sani, yana jefar da darajar ɗan adam da mutuncinsa. Kuma zunubi yana ƙwace maka suna na kirari, na yabo da darajawa, ya ɗebe wannan sunan ya zubar, sai ya sa maka suna na ƙasƙanci da zargi. Ya cire ma sunan kai mumini ne, ya dawo da kai ba mumini ba. Ya cire maka sunan kai mai biyayya ne, a ce kai fasiki ne. Ya cire maka suna na kai mai kyautatawa ne, a ce ma baka da kirki. Ya cire maka sunan kai mai tsoron Allah ne, mai da kai fajiri. Ya cire ka daga sunan mai bin Allah, sai ya mai da kai ba mai bin Allah ba. Ya cire ka daga sunan mai komawa ga Allah, sai a ce kai ba mai bin Allah ba ne. Ya cire ka daga sunan waliyai, sai ya mai da kai sunan fasikai ko kafirai ko ma mujrimai. Ya cire ka daga sunan mai gyara, sai ya mai da kai mabarnaci. Ya cire ka daga sunan mai bauta ma Allah, sai ya mai da kai sunan da baka bauta ma Allah. Ya cire ka daga cikin sunan masu komawa zuwa ga Allah, sai a ce wannan mutumin ya bar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya cire ka daga tsarkakan mutane, sai ya mai da kai sunan kazami, mai aikin zunubi, mai shan giya, mai zina, mai luwaɗi, mai madigo da dai sauransu. Sannan kuma ya saka maka suna wadda zai bi ka, sai ya rinka cewa kai fajiri, ya rinka ce maka kai fasiki, ya rinka ce maka kai mai mummunan aiki, ya ce maka kai dan ludu ne, ya ce maka kai mazinaci ne, ya ce mashayin giya, ya ce kai barawo ne, ya ce kai mai kashe mutane ne, ya ce kai maha'inci ne, ya ce kai mai tsananin ƙarya ne, ya ce kai mayaudari ne, ya ce kai mai ƙin iyayenka ne, ya ce kai mai yanke zumunci ne. Waɗannan duka sunaye ne na fasikai, kuma zunubai suke jawo ma ɗan adam a sa masa irin wannan suna ɗin. Tir da sunan da ya zamanto sunan fasikai bayan kana da imani, in ji Allah, wanda sunayen da za su wajabta maka samun fushin Allah a ranar sakamako, sannan ya wajabta maka shigewa cikin wuta, sannan ya sa rayuwarka ta zamanto kaskantacce kuma wulakantacce a idon mutane. Ya ku musulmai, wannan kaɗan ne daga cikin abin da zunubi yake jawo mutane a cikin rayuwa, kuma kaɗan ne daga cikin irin sakamakon zunubin da yake samar da matsaloli iri daban-daban a cikin rayuwarmu. Ya mai saba ma Ubangiji yana da sani, ya mai saba ma Allah yana tuna saban Allah yake a lokacin da yake, ya mai saba ma Allah alhali zaɓa yayi ya saba ma Allah ba tilasta masa akai ba. Me kake nufi? Wai me kake nufi? Ya wanda ke saba ma Allah da saninsa, ya wanda zaɓa yayi yana tune da Allah yana kallon sa yake saban Allah, ya wanda zaɓa yayi da kansa yake saba ma Allah, me kake nufi? Kana nufin azabar Allah ta same ka? Ka amsa tambayar. Kana nufin fushin Allah ya sauka a kanka? Ko kana tsammanin Allah ba zai maka hisabi ba, kai za a ƙyale ka hisabin akan wani yake, kai ka aikata munanan ayyuka kuma? Ko kuma ma dai kana da shakku ne akan cewa Allah ba zai tada kai ba? Waɗannan duka tambayoyi ne. Me yasa kai jinkirin tuba? Shin ranakun da kake tsammani za su zo, tsammanin kake za ka kai wannan lokacin a yafe ma? Ko dai lafiyar da kake da ita ne take yaudararka da kuma jefar da Ubangiji da kai ba ruwanka da shi? Amsa waɗannan tambayoyi a duk lokacin da za ka yi aikin sabo, ka tuno ma kanka waɗannan tambayoyi. Dan me ɗan adam yake zaluntar kansa da kansa? Kuma dan me yake saba wa mahaliccinsa ubangijinsa? Kuma dan me kake biyayya ma shaidan? Me kake sauraron zai biyo maka baya a nan gaba? Shin ɗacin musifar zunubi kake jira ta zo maka? Ko batar da kake ita kake jiran sakamakonta? Ko rafkanar da kai ma Ubangiji na zaka mutu sai mutuwa ta riske ka, wanne ne a ciki? Me kake nufi kuma me kake sauraro?
Bayan ka san Allah yana fushi da wannan zunubin, kuma bayan ka san Allah ya yi wa'adi na azaba akan wannan. Ubangiji ya ce duk wanda ya zo ma Allah Ubangijinsa mujrimi mai laifi da shi, to wutar jahannama ce tasa, kuma ba zai mutu ba a ciki, kuma ba zai rayu ba. Don haka ka sani, ka rinka amsa waɗannan tambayoyi, ka tozarta rayuwarka akan ayyukan zunubi. Ka sani Allah Tabaraka wa ta'ala yana jira. Ya ku bayan Allah, ku sani zunubi duk inda ya kai da zamansa ƙanƙani, mummunan abu ne in ka fuskanci Allah da shi, komin ƙarancinsa. Babu wani abu da yake da girma sama da girman Allah, babu wani abun da yake da bayyana sama da bayyanuwar Allah. Allah shi ne mai ni'imtawa da dukkan ni'imomi, ƙaramarta da babbarta. Lalle ka sani fuskantar Allah da zunubi, da gangan ka fuskanci Allah da zunubi, yana daga cikin mummunan al'amarin da zaka girba gobe kiyama, don da gangan kai. Manzon Allah ya ce dukkan al'umma ta za a yafe mata sai wanda ya ganganci. Ku ji tsoron Allah, ku tuba zuwa ga Allah, shi Allah mai yawan gafara ne kuma mai tausayi. Allah kai tsira a bisa manzanka annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa kamar yadda kai wa Annabi Ibrahim da alayensa. Allah kai albarka ga Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa kamar yadda kai ma Annabi Ibrahim da alayensa, domin kai abin yabo ne, abin jinjina. Allah muna roƙonka ka kyautata halayyarmu. Allah ka ba mu ikon tuba. Allah ka tsare mu daga aikata aikin zunubi. Allah ka kyautata halayyar musulmai. Allah ka zama tare da mu mai rangwame, mai tausayi, mai rahama. Allah ka sauƙaƙa mana waɗannan al'amura da muke cikinsu, ya Allah ka sauƙaƙa mana su. Allah ka sauƙar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe gabaki ɗaya, sannan da Najeriya. Ya Ubangijin talikai, Allah kai ma waɗanda suke jagoranci gare mu muwafaƙa a cikin al'amuranmu, ka yi riko da hannayensu ya Allah da ƙwaƙwalensu zuwa ga aikin alheri da tausaya ma wannan al'umma, ya Ubangijin talikai. Muna roƙonka ya Allah ka warkar da marasa lafiyar mu, ka ji tausayin waɗanda suke mamatan mu ya Allah. Allah muna roƙonka ka ba mu mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ya ku bayan Allah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.